أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بتبليغ الرسالات، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kanwa mun gode wa Allah maɗaukakin sarki da wannan yammaci ta Asabar. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Kafin mu shiga cikin karatunmu, za mu maimaita karatu na Abdullahi ibn Mas'udin nan kaɗan. Akwai wasu wanda wasu ɗan gura ya rikitar da su kaɗan. To da mu muna abu don a fahimta ne, ba don mu wuce ko ba fahimci guri ba. Ina fata ana fahimta. To shi yasa na ce ni ƙofa na a buɗe yake, duk sanda mutum bai fahimci wani abu ba, muna abu don fahimta ne, ba don wai na isa ko na iya wani abu ba. Ina fata ana fahimta. Inda karatu da muka yi, ko cikin jama'a kana kamin tambaya in baka gane ba. Sannan ko cikin jama'a in akwai fasaran da ka gane, wallahi ni ba na kira wannan abu rashin kunya ba. Inda a cikin jama'a fasaran da ka gane a guri mu gyara shi daidai ne. Ana fahimta ko? Idan kuka duba littafi Sunan Abin ya burge mutane. Malami ne ya karantar la halka ba da juma'a. Kun san yadda ya tafi? Ya ce ba a aski bayan juma'a. Shi aka yi tafi. Malam shekara 40, babban malami ne kuma. To akwai wani almajirinsa, almajirin kuma sai ya fahimci hadisin nan ba haka yake ba. Amma sai almajirin ya same shi yar gida ya ce masa, "Malam, ka biye min hadisin nan." Ya biye masa, ya ce masa, "To fa ni ga yadda na fahimta, ma'ana babu wani halkan karatu bayan juma'a." Sai ce, "Wallahi haka ne." Malamin ya ce, "Haka ne, Allah ya maka albarka." Kun sai malamin yayi? Ya bar sai ranar juma'a jama'a suna tare a cikin masallaci fa, ya hau minbari ya ce, "To yau na karanta da ku hadisin nan shekara 40, amma yau ne sai jiya Allah ya gane da ni fasaran, ga yadda fasaran yake. Kuma kar ku gane ɗalibi na wane ya ce kadan faɗa, shi ya zo ya nuna mini." Mu kuma haka muke yanzu? Ba haka muke ba. In ka gyara mutum sai ya ce maka yaro ƙarami kaza, ba haka ba ne. Kaga babban malami ne fa. Ku duba Aunul Mabud sharh na Abi Dawud, ku karanta za ku ga tarihin a ciki. To don haka Imam Bukhari da muke ji, Imam Bukhari sai da ya karatu wajen ɗalibansa guda shida. Imam Bukhari fa da muke ba da tarihinsa, ɗalibansa guda shida. To malamin da malam ba su da girman kai, haka haka za mu tafi. Ina fata na fahimta. To don haka don Allah duk wanda ya ga wani abun da muke a karatun nan bai fahimta ba, ko kuma akwai wani fasara da ya ga ya shige duhu, ina fata na fahimta, ko ya faɗa a cikin jama'a bai dame ni ba, saboda ina so mu fahimci abun ne. To don haka Allah ya samu dace. To don haka inda ya rikitar da waɗanda suka min bayani, na ce haka ne, dama abun dole ya rikitar. Inda hadisin da muka karanta, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani yake cewa idan aka samu wato ciki ko ɗigon mani ya kai ɗigon mani, summa yakunu alaqatan, sannan ya zamanto gudan jini kwana 40, summa yursalu ilaihi malaku, sannan za a tura mala'ika, fa yanfakhu fihi ruha, sai ya tura hura masa rai, wa yumaru bi arba'i kalimatin, sannan wannan rai ayi umurni da ababe guda huɗu, bi katbi rizqihi, rubuta arzikinsa, wa ajalihi, sannan da ajalinsa, wa amalihi, da aikinsa, sannan kuma wa shaqiyun aw sa'idun. Nan ya rikice. A rubuta mutum ajalinsa, ɗan aljanna ne ko ɗan wuta ne. Ina fata na fahimta ko? To wannan shine abun ya kulle masa kai. Zaka ga mutum ya daɗe yana ibada kuma zai mutu akan wannan ibadan, ko kuwa wani yana wani abu. To wannan kan kenan ya nuna kenan babu wa'azi kenan. Ina fata na fahimta ko? To guri yana da rikitarwan gaske. Bari mu karanta wasu nassoshi da wasu bayanai wanda suka yi kama da juna kafin mu ci gaba da karatunmu.
Abu na biyu, a cikin hadisin da ake cewa fa wallahi lazi la ilaha ghairuhu ɗin nan, gadan ma wannan ba magana annabi ba ne ma tukun, gadan ma tukun a rantsuwa hadisin din magana ne ta Abdullah ibn Mas'udin, shi ya faɗi wannan magana. Sannan kuma maganan ta kusa ta dace da wani hadisi kuma duka za mu karanto. Ina fata ana fahimta ko? To don haka cewa fa wallahu allazi la ilaha ghairu, wasu suka ce haƙiƙa maganan ta Abdullah ibn Mas'udin ne. Yace ya rantsa da Allah wanda raina yake hannunsa, ɗayan ku zai aikata aiki iri na 'yan aljanna ko hatta ma ya kunu bainahu wa baina illa zira. To ya ce nan ma ya rikice tsakaninsa da tsakanin aljanna sai dai zira. Yace fa yazbuqu alaihi alkitab, ko sai littafin sa ya rigaye shi. To wannan din shine ya rikitar shi yadda muka yi bayani. To shine muka ce rigaya littafi tun daga can lauhil mahfuz an riga an rubuta, dama shi din aljanna ne ko kuma ya zamanto dan wuta ko. To shi ma za mu zo bayani akan hadisai din mu warware shi yadda abun yake. Farko kenan, akwai hadisi da ke cikin Muslim, ina ga hadisi na Abu Hurairah idan ban manta ba, ya ce inna Allah qad qaddara maqadir khalaiqa, ya ce Allah madaukakin sarki ya riga ya kaddata duk wani kaddara abu da zai samu halittu gaba ɗaya. Kabla ya luka samawati wal ard, kafin ya halitti sammai da ƙasa, bi 50,000 sana, shekaru 5,000, shekaru 50,000. Yanzu duk abin da ya same mu kafin ya yi sammai da ƙasai, Allah ya rubuta duk abin da ya same mu gaba ɗaya. Wannan kenan. Sannan akwai hadisi na Ubada ibn Samitin, still yana cikin Muslim din. Manzala yake cewa awwal ma khalaqa Allahu al-qalam, farkon abun da Allah ya fata shi da alƙalami. Allah ya ce masa utu ka rubuta. Fa katabal maqadir, shi ma ya rubuta duk wani kaddara da ya samu bawa, mace ne ko namiji, sauro ko mai, gaba ɗaya har zuwa tashin kiyama. Ina fata ana fahimta ko? To kaga wannan hadisai na kaddara ne. To yanzu yaya kaddara din zai gudana? To shine za mu sake duba cikin hadisai. Na farko da za mu duba, hadisi yana cikin Jami'un Sagir na Imam Suyuti, wadda Dabarani ya rawaito a cikin littafinsa Al-Kabir, ce inna Allah ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki, idza arada al-khalq khalaqa abdi, idan Allah yana so halicci bawa, fa jama'a ar-rajulu mar'ata, idan mutum ya sadu da iyalinsa, dara ma'u fi kulli irqin, wannan ruwan jikin namiji manin da ya fito zai shiga dukkan wani jijiya na jijiya wannan ciki wannan kyamace, wa udwin, da wata gaba, min ha, daga jikinta. Fa idza kana yawmu sabi, idan ya zamanto rana ta bakwai, sati ya gabata, jama'a Allah, sai Allah ya hada wannan abun gaba ɗaya daga sati ɗaya. Summa adarahu kullu irqin, sannan wannan abun zai gangara a kowane gaba, kowane jijiya daga cikin jijiyan wannan matar. Na farko kenan. Hadisi na biyu wanda ya ce inna nutfata takunu fi rahim, idan digon mani ya zauna a cikin mahaifan mace 40 yauman, a kwana 40, haliha la ta tagayyar, idan mani ya zauna a cikin mahaifan mace kwana 40 ba za ta canja ba har ya kai kwana 40. Fa idza matil arba'una, idan kwana 40 na farko ya wuce, sara sai ta zamanto alaƙatan, gudan jini, thumma sannan ta zamanto tsoka. Yace kadhalika, hakan nan, izaman, haka Allah yake halittan kasusuwa ma gaba ɗaya. Sai ya ce to fa idza arada Allah ta'ala, idan Allah yana so, yusawwi khalqahu, ya daidaita halittansa, ba'atha Allahu ilaiha malakan, Allah zai turo mala'ika ne. Ina so in mana matashiya wancan kafin mu so inda muke buƙata. Sai Allah zai turo mala'ika, wannan lokacin mala'ikan zai zo ya hura wannan rai. Ahmad ya rawaito daga hadisi na Abdullahi ibn Abbas. Sai hadisin Anas ibn Malik ya ce manzon Allah ya ce wakkala Allahu birrahim malikan, Allah zai wakilci mala'ika wanda yake lura da mahaifan mace. Ya kulu, zai ce ayi rabbi, ya ce ya rabbi, nutfatan, digon mani fa ya shiga a cikin wannan mahaifan. Ai rabbi, ya ce ya malici na, alaƙatan, ya sake ya zama gudan jini.
Mala'ika ke yake tambayan Allah har ya zamanto tsoka. Sai ya ce fa idza arada Allahu an yaqdiya khalqan, idan Allah yana so ya halicci wato wannan halitta, kala, sai mala'ika ya ce to ya rabbi, a zakaru am unsa, mace ne ko namiji, shaqiyun aw sa'idun, mutumin banza ko mutumin kirki ne ya rabbi? Zai tambaya tukun. Famar rizqu, ya ce ya rabbi, menene amfaninsa, arzikinsa? Famal ajal, wani lokaci kuma zai mutu, ko wani lokaci kuma wannan ajali, wannan abun da aka bashi zai kare, duka sai an rubuta. Fa yaktubu dhalika fi batni ummihi, za a rubuta wannan tun yana cikin mahaifiyarsa. Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Hadisi na huɗu, hadisi na Ali ibn Ali, man sallama yake cewa ma min nafsin manfufasin, babu wata rai da zai numfashi a duniyan nan, illa waqad kataballahu makanaha min aljanna aw nari. To yanzu da muka iso gurin, ya ce babu wani rai da take numfashi a nan duniya inda muke nan, face Allah ya rubuta gurin zamanta, ko wuta ko aljanna. Ina fata yawan min tambaya ya nutsu ya fahimci abun. Shi yasa na ɗauko daga baya makamancin wancan na ɗan Mas'udi, na zo na haɗa da wayannan. Yace illa waqad kataba, ko face Allah ya zo ya rubuta shaqiyatan aw sa'idatan, bayan gurin zaman sa aljanna ko wuta, to sai an rubuta wannan mutum shaqi ne ko dan aljanna ne. Ana nan, faqala rajulun, sai wani ce ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, irin daidai tambayan da mutum da Yamin ya ce bai fahimta ba, yanzu a daina aiki? Na ce wannan ya dace da hadisi, mun faɗi hadisi, amma shi bai fahimci hadisin ba. Na ce to shi yasa na ce bari in rubuta hadisi manzo da shi in karanta shi a karance aji. Sai ce ya Rasulallah, ka ce in gurin mutum aljanna an riga an rubuta, idan gurin mutum wuta an riga an rubuta, dan aljanna dan wuta duka an rubuta. Sai ne ce ya Rasulallah, afala namkusu ala kitabina, ba za mu zauna akan littafin amma kada mu yi aiki, wa nadawul amala, mu bar aiki gaba ɗaya mu zauna kai mu dogara idan muka da ko aljanna ko wuta? Fakala, annabi ya ce imalu, ku yi aiki, fa kullu muyassirin, duk wani wanda aka sauƙaƙe masa hanyar shiga aljanna ko wuta, lima khuliqa lahu, yana kan abun da Allah halicce shi. Duk wani bawan da kaga yake aiki, in aikin wuta ne, haka aka halicce shi. Idan wannan yana aikin aljanna ne, haka aka halicce shi. Amma akwai wani abu, zaka ga wani zai tashi yana aikin da bai dace ba, daga baya kuma ya koma yana aiki na gari, ko bai faruwa? Sannan wani yana aikin na aljanna, daga baya ya canje kuma mutumin banza, ko baya faruwa? To nan ne rikicin yake wanda ba a fahimta din ba. Kaga riga rubuta. To shine da ya ce ya Rasulullah, annabi ce a'a, ku yi aikin ku, amma duk wanda Allah ya sauke masa hanya, in dan aljanna zaga yana aikin aljanna, idan dan wuta ya zaga yana aikin wuta. To sannan ya ce fa amma alu sa'adata, amma yan aljanna, fa yassiruna al'amala ala sa'ada, za a sauƙaƙe musu aiki na iri na yan aljanna. Amma yan wuta su ma za a sauƙaƙe musu irin aiki na yan wuta. Yaya abun zai kasance? Yana da ƙarshen cikamakonsa. Duk aikin da ka fara, ƙarshen ake duba, ba farkon ba. To ƙarshen nan shi yake dubawa, shi yake lura da abun da yake can. Ina fata na fahimta. Ƙarshen aikin naka shi yake nuna lallai wannan mutum dan wuta ne, ba farkon aikin ba. Ina fata na fahimta ko? To don haka shine ya ce haka. To ga hadisi da zai ƙara fitar mana ababe da muke buƙata ƙarara. Hadisi na Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi, wanda shi ma Muslim ya rawaito. Matsala yake cewa innar rajula la ya'malu zamanan tawilan bi amali ahli aljanna, inji manzon Allah ya ce ayar Allah bai canja wa mutane sai abun da mutane fahimta ko. To shi yasa wancan aka ce fa yazdu ahli kitabi ne, shi ya juya littafin yadda na mana bayani da ministry daban-daban, yadda idan kai injiniya na wutan NEPA ne, baka saka je ka je zaka mutum allura ba, in ka canja kuma ka yi shishigi, ko ba haka ba ne? Eh, to.
Shine kowa da hanyar da aka sawaƙe masa, amma daga baya ka da dama ka je ka karanta likitanci. Aka ko haka za ga wani aiki daban, daga sai je canja ya kama wani aiki daban. To don haka, to wannan shine zaka ga mutum yana aikata aikin daɗewan zamani na 'yan aljanna, amma summa yuhtamu lahu, sannan in bai yi dace ba a cika masa da aikin na mutanen wuta, haka za a rubuta. Saboda shi Allah bai canja mutane neman da ya musu, sai su canja da kansu ko. To don haka a sai kenan nuna kenan mutane su suke canja ayyukansu. Ina fata ana fahimta ko? Amma abun yana nuna ne wajen aiki. Sai ya ce wa inna rajula, lallai mutum, wani mutum kuma, la ya'malu zamanan tawilan bi amali alin nar, yana aikata aikin yan wuta tsawon zamani. Summa yuhtamu lahu, sannan sai a cika masa bi amali alil janna, da aikin aljanna, sannan ya je shige ta. Saboda me? Da Allah ya ce ba zai canja mutane abu sai sun canja da kansu, ya ga abun ba zai bari ya canja. Ina fata ana fahimta ko? To don haka sai Allah idan ka nemi ka zama mutumin kirki, a maka hanya, in ka zai mutumin banza kuma shikenan. Saboda fare na hun najdain, Allah ya ce ya shirya da mutane hanyoyi guda biyu, hanyoyi guda biyu, imma shakiran kafuran. Ina fata na fahimta. Duk wa'annan ayoyin da kake gani dukansu an koro su a ƙarƙashin hadisi Abdullah ibn Mas'ud ɗin nan. Don sha bauna sharha ba ɗaya ba ne ba biyu ba ya samu. Ina fata na fahimta. To idan ka bibiye su gaba ɗaya ka dudduba, za ga abun ba da mamaki a wannan hadisin an kai ruwa rana. Har a can wani yake cewa hadisi din mudraj ne, mudraj kuma wal mudrajatu fil hadisi ma atat. Mudra a cikin hadisi, hadisi ne sai a shigar da maganan wani kawai maganan annabi saboda maganan ta yi daɗi, amma sai masanan hadisi suke ganewa. To yanzu cewa fa wallahu lazi la ilaha ghairu ɗin nan magana dan Mas'ud ba annabi ne faɗi wannan maganar ba, har zuwa ƙarshen hadisi ba shi haka. Ina fata na fahimta. Ina ga yanzu kaga zai iya nutsuwa ya gane abin da yake ciki. To kuma sai ya dace da wannan hadisin da muka karanta a yanzu. Ina fata na fahimta. A sai kenan mutum na iya aiki na 'yan aljanna ya koma aikata aikin 'yan wuta, mutum na iya aikata aiki na 'yan wuta ya koma ya zama ta aikin aljanna ya shiga aljanna. To don haka Allah ya samu dace. Amma jama'a ina ga an fahimta ko? To shi yasa Allah yake cewa na sallah fa dhakir fa dhikra tanfa'ul mu'minin. Me yasa ake tunatarwa? Wataƙila akwai wanda zai yi fikin ya bar abin da ke ya koma aiki na gari. Shine fa, in ba haka ba kan da ko wa'azin ba za a yi ba. To don haka Allah ya samu dace. To wannan shine kenan maimaici na hadisin mu. Sai da mu shiga hadisi na gaba, hadisi na shida za mu tashi ko? Alaikum salam.
Wannan magana in dai aiki ne a ko za ga wani kamar abin da ya faru a yanzu wani lokaci ana wata haka. So akwai da yake coci ta shi ga ɗan wasu na kama alama kamar zai rasu, suna ƙoƙarin ba shi kalmar shahada. Ba wani ya wuri a gefe shi ma na kawai sai karɓi kalmar shahada kawai sai cika da imani.
Eh, ya yi sa ya zama dan aljanna.
To malam, wannan akan wannan nake so na wani tambaya. Tunda mutum yana irin zai zaba kan shi abu, so abubuwan kyauta na Ubangiji wannan Allah ya misali ne yanzu kana yin kana kaya ba shi 1000, wani kuma sai ya zo sai ya maka aiki ko ya goge maka mota suka ba shi 1000, wannan ya samu falalanka, wannan kuma ƙoƙarin shi ya ba shi.
Ne duka haka ne. Akwai hadisi ban sallake cewa ya rantse da Allah ɗayan ku aikin ba zai shigar da shi aljanna ba sai dai Allah ya lulluɓe ka da rahmarsa. Ina fata na fahimta ko? Kana faɗan sai na tuno da wannan hadisin. Masala ke cewa suka ce kai ya ce hatta ni. Wannan me yake nuna? Yana nuna mana aiki ne yake buƙata. Ita addini na aiki ne. To in kai aiki to haka kenan. To za ka ce duk aikin da kai kuma kada kai alfahari da aikinka. Aikin za ka kai kuma ba zai iya shigar da kai aljanna ba sai Allah ya saka ramarsa a ciki. To don haka sai kenan ana buƙatar kowa da kowa ya aiki saboda ya samu ramar Allah ya shiga aljanna. To don haka Allah ya samu dace. A hadisi na shida za mu tashi, hadisi na biyar mun karanta. Ina fata ana fahimta. Mun karanta ce a kansa da muka tsaya ko? To hadisi na shida, An Abi Abdullahi, shine Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu ma kala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, naji manzon Allah sallama yana cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Masala yake cewa halal a bayyane take, haramun ma a bayyane take, amma wa bainahuma umurun mushtabihatun, a tsakanin halal da haram akwai wasu ababe mushtabihatu wanda suka yi kama da juna, kama da halal ba harar ba. Akarin shubuha abun ne ba halal ba ba haram ba, ana jin tsoronsa, to shine ake kiransa da shubuha. To wanda ya zamanto mai cikakken imani, to ko da shubuhan ba zai so ya ci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo gida zai yi bacci, zai kwanta, to sai ya samu dibino a ɗakinsa fa, amma sai Annabi sallama ya ƙi ɗaukan dibinon nan ya ci. Kun san saboda me? Don su manzanni ba sa cin sadaka ko zakka. Sannan akwai dibino na sadaka da aka shigar da a ba wasu. To da ya ɗauki dibinon nan ɗaya, ina ga ya ci ne, to sai ke tunanin bai bacci ba. Aisha ta ce, ya Rasulullah, me yasa? Ya ce abun da yasa dibino na nake tunani kar in ci ya zamanto wataƙila na zakka ne ko na sadaka, shi yasa ban ci shi ba. Yana me? Yana kiyaye tsakanin shubuwa halal da haram. Annaba ba ta cin zakka ko sadaka, sun fi ƙarfin wannan. Saboda dotti ne, ai dottin dukiya ne, tsarkake shi ne. To annabi ya fi ƙarfin wannan, iyalinsa sun fi ƙarfin wannan. Ina ba na fahimta. To shine fa abun ya hana shi bacci, yana tunanin abu. Mu kuma yanzu haram din ma dumu dumu muke shiga ciki, balle shubuha haka. To don haka yace wa bainahuma, tsakanin su akwai umurun mushtabihatun, wasu ababai ne mushtabihatun wanda suka yi kama da juna wajen halal ko haram, wanda muke faɗan shubuha. Dama shubuha abu ne wanda ya rikice maka. To sannan mu koyi ƙoƙarin mai da larabci din a hausance, ina fata na fahimta ko. In mafiya da mun saba da shubuha haka kam, amma tsakanin halal da haram ne ake nufi, ma'ana abun da ya rikitar da kai. Ka cewa umurun mushabihatu, wasu ababe da suke rikitarwa, halal ne ko haram baka sani ba. Masala ki cewa la ya'lamuhunna kathiru minan nas, mafi yawan mutane ba su gane ba, ba su sani ba. To don haka wanda bai sani ba ne ya kamata ya kiyaye. Masala yake cewa faman ittaqa shubuhat, duk wanda ya kare kansa daga abun da ya kama da halal ko haram, ko wanda ya kare kansa daga shubuha, daga rikitarwa, baka tantance halal ne ko haram ba. Masala ke cewa fagadista bura, a hakika wannan mutum ya kukutar lidinihi, addininsa, wa irdi, da mutuncinsa. Inda kana son mutuncinka da addininka ya nan, to ka cire subha. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yayi itikafi, sai Safiya ta kawo musallaman ziyara, annabi ya raka ta. Sai wasu sahabbai da daddare suka ga annabi yana tsaye da Safiya, sai hankalin su ya tashi. Annabi ce subhanallah, innaha Safiyatun bintu Huyayyin. Yace wannan Safiya ce. Saboda me? Saboda annabi yana sa cire musu kasu yi tunanin wani abu. To shi yasa lokaci faɗan abu a lokacin da ya dace, karka ji nauyi ka faɗa. Matsalaki saboda ina jin tsoro kar shedan ya wurga muku wasu tunani a cikin zukatanku, saboda shedan na gudu a jikin ɗan adam magudanan jini. To misali kamar yanzu a ganka da mutuncinka da komi, da daddare a ganka a ƙofar Lugere wajen matan nan, ta ce to aka rama kalla kuma ana mana wazi, amma ga inda ake zuwa. In ka haɗa mai ka ce a'a, wani ne na zo ko zan karɓi wani abu na a guri, ba ya fita ba. Amma inda ka tsaya ka daɗe a gun, musamman idan mace ta fita kam da ɗan singileti ka, shikenan a ce na aka rama kallahu ya fito. To kaga, to duk abun da ka san zai zubar maka da mutunci, maza maza ƙoƙari ka kare wannan abu, kar ka bar shi. To shi yasa sallama ya nuna mana, ya ce musu Safiya ce ta zo ta kawo mini ziyara, ni kuma na raka ta. To a sai kenan kaga wannan shubuwa ne, ba su san ya abu ya kasance ba. To don haka haka ake buƙata mutum duk abun da yake baka gane kansa ba, to kar ka shigar da kanka cikin wahala. Kai ko da wani abu ka kawo maka na siya ne, ko mashin ko kaya ko wani abu.
Inda kana ta wannan kayan na sata ne ko wanda ba na sata ba, kai da wanda ya kawo maka ba, to kaɗan kar ka saya, don kada ka saya liƙin ya tashi a zo a kama ka anguwa da darajanka da mutuncinka, a ce ka sace, kana sayan kayan sata. Ina fata na fahimta. To wannan shine fa, in kai haka to fagadi ga wannan mutum ya kubtar lidini, addininsa, wa irdi, da mutuncinsa. Saboda ke cewa wa man waqa fi shubuhat, amma duk wanda ya fada a cikin shubuwa, shine rikice rikice, rikicin tsakanin halal da haram, shi kan kawai zai afka ya fada kawai. Masala ke cewa waqa fil harami, ya fada a cikin haram kawai. To me yake nuna mana? A sai duk abun da kaga kana kokontonsa, kar ka yi shi. Ku duba hadisin Tirmizi, dama ya ribuka ila ma la yuribuka, ka bar duk abun da yake kokonto, kai abun da baka da kokonto a kansa. Ina fata na fahimta. To don haka wanda yake nuna duk wanda yake fada abun da ake tunani halal ne ko haram ya fada a kansa, to masala ke ce haƙiƙa wannan mutum ya fada cikin haram. Akwai wani hadisin daga cikin littafi na Khadibul Baghdad, babu shi ana, amma ya kama da wannan. Ban sallama ya ga mutane a cikin wuta, sai aka ga wasu suna cikin gefen wutan kuma su ɗin sun fi jin wutan. Sai Jibril ya tambaya ce, ya Rasulullah, wannan kuwa wani irin mutane? Annabi sallama ya tambaya, wani irin mutane ne suna gefe amma su sun fi masu cikin wutan jin zafi? Manzo ke cewa makiyaya ne masu kiwo a bakin iyaka inda aka hana. Wannan fa wai ba su ci ba fatukun, ba yadda ake ciyar da gangan a yanzu nan ba, ba su ci ba, ba su ci ba matukun. Yace suna kiwo a bakin iyaka ne. Idan aka yi iyaka an hana, kar ka zo kusa da gurin, haka ake buƙata ba, haka ake buƙata. Amma in ka zo kusa da gurin, a musulunci ka yi laifi. Annabi ce masu kiwo ne suka zo kan iyaka inda aka hana suke kiwo, dalilin da yasa kake ganin suna konuwa fiye da kake tsammani. Daga lokacin wasu sabu suna da dabbobi suka sayar. Ba dole ba, maganar wuta wasa ce. Matsala ke cewa wanda ya fi ƙarancin jin wutar tashin kiyama fa farajulun yudau akhmasaini, za a je maka garshi guda biyu a ƙarƙashin sa ya hau, amma gwagwalansa yana tafarfasa, amma yana gani duk kiyama ba wanda ya kai shi azaba, duk kiyama fa. To balle a gefe dabbar banza kana gefe, an ce kana ciki, ana gani mutum yana ƙono, ba za ka sayar ba? Ai dole ka sayar. To don haka a kiyaye wannan abu. Shi yasa Allah zai ce maka tilka hudullahi fala takrabuha. Tilka nuna fa Allah ce wancan iyakokin Allah ne, ma'ana duk abun da aka yi iyaka kada ku yadda. Sannan ce tilka da fala ta duha, wancan ma kada ku yadda ku ƙetara. To duk abun da kaga aka riga aka yi iyaka, musulunci ya san da hima. Hima shine iyaka. Misali yanzu ko shinge ne sarki ya ce kada a kiwo, ya tabbata. Misali kamar da ana hana gurin saboda a cirewa ciyawan na gidan lamido ko inda aka yi iyaka, wallahi haramun na kaji da dabbobinka, haramun ne a musulunci. In dai ko lamido ya sa iyaka ce daga nan ba a so a yi kiwo, a bar guri saboda ciyayi ko wani abu, halal ne, musulunci ya da wannan. Annabi sallama ya yi, Abubakar, dukkan su ba wanda ba su yi ba. Himaya daidai ne a musulunci. To don haka Allah ya sa a dace. To matsala ki ra'i kaman mai kiwo, makiyayi ne, yar'a wanda yake kiwo, haulal hima, ta shingen gefen da aka hana. A sake na ya nuna akwai iyaka da ake so a hana. To duk inda aka hana, ko gwamnati ne ko mutum ne, iyakansa ya ce ba a so a yi kiwo kusa da gurin, to wallahi ka nisanci dabbobinka a gurin. In ba haka ba, dalili wannan zai iya kai ka wuta. Matsala ke cewa yushiku, ya kusa, an yarta a fihi, yi kiwo a ciki. In dai dabbar ka za ta zo kusa da iyaka, to ƙarshen za ta ci, ƙarshen za ta. To shi yasa ake buƙata ko da a gwamnatancen a fitar da iyakoki kuma na kiwo, nan ma musulunci ya tabbatar da wannan. Inda aka hana, to akwai inda ake bayarwa kuma na kiwo. Amma yanzu kuma duk girin da aka hana aka fidda iyaka, nan ma babu shi yanzu, an cinye. To yanzu kan kowa yana cikin laifi. Su masu zana iyakan sun bar an sai da iyaka, suna cikin laifi.
Mai kiwo yana cikin laifi. Yanzu kan sai an je gaban Allah kawai ya rarraba tsakanin gaskiya da ƙarya. Amma har ga musulunci ya yarda a fitar da fili na kiwo in ba a son fitina. Su kuwa idan aka fitar, to ka kiyaye kasu bi wannan, amma duk burtar da ka sani wanda aka zana tun lokacin Sardauna, yanzu babu su, babu su. Amma abun mamaki, da muka shiga Kamarun can kwanaki, muka samu orientation aka yi wa Fulani. Akwai signboard fa aka yi saboda ba su rikici, signboard aka yi, aka musu orientation. Duk signboard da kaje kaga aka yi akwai shanu, sannan akwai ciyawa, an yadda a yi kiwo a nan. Amma duk signboard kuma da kaje kaga an yi shi da fatanya, to ba a son kiwo a gurin. Haka daga a gefen gwamnati har ta haka aka yi, shikenan, baka yi saka je ka yi kiwo a gurin ba. An kawo maganin abun ai. To a irin wannan ya kamata su ma a musu wannan orientation, tunda ba ko boko suke jini ba, nuna musu a to gashi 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 a nan ga yaƙin da ya kamata a yi. To su haka suka yanzu ba za ka ba ka ji yanzu ana cin gonakin mutane ba, babu shi yanzu. To da Allah ya sa a dace. Sai manzo Allah yake cewa ala, ku saurara, wa inna li kulli malikin himan, kowane sarki yana da shinge da zai iyaka. Kaga annabi ne ya ba da dama kowane sarki yana da inda zai yi iyaka, ya samu guri gonaki ya ce to iya nan kada a yi kiwo. To sai manzo Allah yake cewa ala, ku saurara, wa inna himallahi, lallai shingen Allah kuma maharimu, abunda Allah ya hana. Duk abunda Allah ya hana, to wannan shine shingensa. Kar ka yi sata, kar ka yi zina, kar ka yi gulma. To wannan duk irin abun da Allah ya hana, to Allah ka shine iyakacinsa fa. Amma idan na duniya ne kuma, abun yana wajen hannun mahukunta masu gari. Musu ya yadda su ware guri babba su ce wannan nasu ne, saboda kada a yi kaza, kada a yi kaza. To duk wannan yayi, wannan babu laifi. To sai annabi ce ala, ku saurara, wa inna fi jasadi, a cikin gangan jikin mutum nan, mudghatan, akwai wata tsoka, idza salat, in ta yi kyau, salahat jasad kullu, dukan jikin zai yi kyau. Sai ce wa iza fasadat, idan kuma ta ɓaci, fasadar jasad kullu, duka jikin ya ɓaci. Annabi ce ala, ku saurara, hiyal qalbu, ita ce zuciya. Kun ga zuciya, akwai littafin da ya kai wannan, ana kiransa Amalul Qulub, ayyuka 74, ayyuka na zukata. Sannan a cikin gabobin jikin mutum bil adama babu gaban da aka tanada mata wuta zalla sai zuciya. Wutar hudama, ita wutar hudama ba abun da take ci a gangan jikin mutum idan ba zuciya ba. Da kun ga zuciya, wallahi ita ce take haddasa duk abun da ka sani, ita ce komai. To shi yasa ake buƙatar mutum ya gyara. Shi yasa Allah yake cewa yawma la yanfa'u malun wala banun illa ma ata Allah bi qalbi salim. Akwai ranar da ƴaƴanka ba za su amfane ka ba, dukiyarka ba zai amfani ba, sai wanda ya je da zuciya kubutatta. Wallahi zuciya kubutatta. Amma ba haka ba, za ka ga mutum yana aiki aiki, amma idan zuciyarsa bai da kyau, ba ka ban ibadansa. A littafi aka kawo duk wani aikin da banu adam yake yi ana kai wa Allah ranar Alhamis da ranar Litinin. Ba an kai ba, Allah ya ce ni kuwa bari in duba abun da yake cikin zuciyarsa. Idan aka ga abun da aka rubuta ba je da abun da suke zuciyar ba, Allah zai ce mala'iku na rusa aikin gaba ɗaya. Kaga wannan abun wallahi yana bani tsoro, sai Allah ya duba to. Shata manzo Allah yake cewa zukatan bani Adam yana cikin yatsotsin Allah guda biyu, yana juya da yadda yake so. Shata sallam yake addu'a kullum, Allah ka tabbata zukatan mu akan harkan addini. Saboda duk yadda kake yi, in dai zuciyarka na malam ba ta inganta ba, tana da wani wata tsatsa, to akwai dama. Masala kace wata hadisi ke cewa innal quluba tas'ad, wata ruwaya yas'adu kama tasadul hadi. Masala ita zukata, zuciyar nan wato yana tsatsa kamar yadda bakin ƙarfe yake tsatsa. Saboda suka ce wa ma jalawa, mai zai yaye wannan zuciyar ba za a samu wannan tsatsa ba? Annabi ce tilawatul Qur'an, karanta Qur'ani amma ta da tadabburi, ka kana karantawa ka san manoninsa. A wata matsala yake cewa idza aznaba abdu dhanban, idan mutum ya aikata wani laifi, kana akan South Africa za samu bakin ɗigo a cikin zuciyarsa, ita har yanzu akan zuciyar ake yi. Fa in zada zadat, kana ƙara laifi bakin na ƙara ƙaruwa.
Hatta tughlaqu, har zuciya ta kulle gaba ɗaya. To don haka ita zuciya da kuke gani babban gaba ce a cikin bil'adama. In ta yi kyau to komai ya yi kyau, amma ba ta yi kyau ba malam, duk abun da kake furtawa da abun da mala'iku suke rubutawa, Allah zai ɗauki rekod ya gani. Da kake dariya kake murmushi, shine ke cikin takarduka ko kuma a'a? In ya ga zuciya bai kyau ba, shi kenan an rusa aikin gaba ɗaya. To don haka Allah ya samu dace. To don Allah jama'a mu inganta zukatanmu. To ya ce ala kusara wa hiya qalbu, ita ce zuciya. Rawahul Bukhari wa Muslim su suka rawaito wannan hadisi. To sai hadisi na gaba, a hadisu sabi, hadisi na bakwai. An Abi Ruqayya, daga Abi Ruqayya, ita ce Tamimu Ibnu Ausi Addari. Tamimu Dari wanda ake kiransa ko? Ku duba tarihinsa a siyar, shine wanda ya ga Dujjal ido da ido. Ai musulunta yayi. A rayuwarsa kuma hadisin nan kada ya ruwaito, in akwai wasu ka nemo ka kawo. Tamimu ibn Ausi Addari ya ce lokacin su 30 suna cikin kwale-kwale suna tafiya a gaban Makka, suna tafiya sai suka ga wata dabba ta fito. Hadisi yana cikin Bukhari. Dabban ta fito, sun yi nisa har sun bata, sai suke tambayar dabban. Dabba ana kiransa a jasus. Shi dabbar ita take kaiwa Dujjal labari a cikin teku, ita take kai masa labari a cikin teku. Shi yasa kaga duk abun da ake a zamanin nan gaba ɗaya fa dabbobi ake kwaikwaya fa. Asalin jasus shi ne ake kiransa SS, masu binciken abu a kawo oga ko. To a musulunci suka ce abun ɗin halal ne, daga dabba ta fara wannan abu. Salut hudhuda ta fara shi. Salut da kuke gani, hudhuda ita ta fara salut a duniya. A lokacin Suleiman da ta bata bata dawo ba, ya ce in ta dawo sai ya yanka ta. Ta dawo ana zaune, ta tsaya sai ta fiffigen na haka, sai ya burga Annabi Suleiman, sai ya ce to na yafe mata. Ya zamanto duk wani dan sanda da ya yi laifi in ya zo sai ya yi haka, sai aka ɗauki sai aka ci gaba kawai da koyon abu. Me ya koyar? Dabba ne ya koyar. Ina fata wayan salula sensor ɗinsa tururuwa ne ya koyar, namlu wanda yake magana da annabi, daga nan aka samu sensor. Duk abin da ka sani malam gaba ɗaya wajen dabbobi ne. Muka muke gingama abun kakakaka muke riƙewa. Ina fata na fahimta ko. To don haka Allah ya samu dace. To suna nan da yawa irin wa'annan misalai, abubuwa ake lallai wannan kaza ne, wannan kaza ne, duk gaba ɗaya. To don haka to shine sai suke tambayansa, dabban yake tambayansu ina labarin balarabin nan kan ya fito ne ko ba fito ba? Sai suka ce ai ya fito yanzu ma daga wajen sa muka nufa. Ya ce to idan kuka je kawai ku musulunta, don idan muka fita ba ƙaramin ɓannan zai yi ba. Tamimu yana zuwa ya ba annabi, annabi ce lalle wannan dujjal ne, kawai sai ya musulunta a gurin. Tamimu Dari al-Ausi shine kenan ya musulunta a wannan lokaci, kawai sai ya karɓi kalmar shahada ya musulunta. To shi ka Allah ya nuna masa ido da ido, ya ce yana cikin ƙarƙashin teku ne a ɗaure da sarƙa, amma kuma ne bai labari ya kusa ya fita tun wancan lokacin fa. To don haka Allah ya sa a dace. To don haka ya ce anna nabiyyu sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa addinu nasihatu. Kwanaki muka za mu bayani akan wannan hadisin. Ita addini an-nasihatu muka ce nagarta ne. Ina fata na fahimta. Kalman ta an-nasiha sai daga san fasara guda bakwai daban-daban. Ita addini an-nasihatu nagarta ne. Malam, duk addini kan baka da nagarta akwai addini? Tambayan ku nake. Babu. Duk addini kamar in babu nagarta to ba addini kake ba, wargi kake yi. To shi yasa suka ce in ya ce maka addinun nasiha, kar ka ce addinun nasiha, nasiha ce. To wa zaka yi wa nasiha? Allah zaka yi wa nasiha? A'a, addinu nasihatun, ita addini nagarta ce. Kulna muka ce liman, gawa za mu yi nagarta? Ya ce lillahi, a yi wa Allah addini mai nagarti ake buƙata a yi shi. Kina ke nan mafasarar ɗin yana rikidarwa. Shi yasa to addinu an-nasihatu, ita addini nagarta ce ake nufi da addini, ba wai tarukuce ba. Duk addini da fata na fahimta ko nagartar nawa ya ce na Allah ne. A sai kenan duk wani ibada inda wanda ba na ba, ba nagarta a ciki. Ina fata na fahimta ko. To wasu ka cikin ma addinu, ita addini annasihan nan, ita addini imani, yadda da Allah shine addini. Don fasa ɗalibi kama na akwai littafin da ake kiransa Siyaqul Kalam, ka neme shi.
Shi yana kawo kalmomi ne ɗaya amma fasaransu daban-daban. Faqad mala nasu ila man lahu malun, wa qad dhahaba nasu ila man lahu zahabun, wa qad jawartu ila man lahu jawrin, wa qad sawartu ila man lahu sawun. Ga su a nan birtik, kalmomi ɗaya ne amma fasaransu daban-daban. Ta yiwu kuma a cikin littafi ɗaya kalma ɗaya ta zama fasara daban-daban. Yace faqad malan nasu ila man lahu malun, mutane sun karkata ne zuwa ga wanda suke da dukiya. To me yasa aka kiranci malu malu? Saboda malun tana karkatarwa ne. Da shi talaka ne, yanzu ya yi kuɗi, ai ya karkata ya bar talauci ko? To shi ne aka kiran malu malu. Yace faqad zahaba nasu ila man lahu zabun, mutane sun tafi zuwa ga wanda suke da zinari. Kaga zabu ne zama zinari zinari. Faqad jawartu ila man lahu jawrun, na yi makwabci da wanda ya zamanto azalimi. Kaga duka abu ɗaya ne, a sai jauron nan sai hankali kenan. Allah ya samu dace. Ina fata na fahimta ko? To amma wannan fa a larabce fa, ina fata na fahimta, amma a fulatanci to girmamawa ne. To don haka ya ce to ire-ire wa'annan kalmomin wala ana buƙatar mutum ya san su. Malam, ko tafsirin Qur'ani idan har baka da wa'annan ba zai yiwu ba. Yanzu misali kaman guda, fasaransa a Qur'ani daban-daban guda 18. Wallahi fasara daban-daban. Don wani guri idan huda kace zaka ɗauko huda ba zai fita ba. Ina fata na fahimta. Kaman imani fasaransa guda shida daban-daban a cikin Qur'ani. Duka wa'annan akwai balagat ne. To idan baka san su ba to akwai tukka da warware a karatun din. Wani guri ka ba zai fita ba, ko ya kai ba zai fita ba, ko yaya kai ba zai fita ba. To don haka Allah ya samu dace. To don haka shine ma'ana mun gane addinin nasiha, mun fara fasara kusan guda biyu lokaci guda. Na farko nagarta ne, addini mai nagarci ake buƙata. Gawa nagarta din na Allah. Na biyu kuma littafi, na uku manzon Allah sallallahu alaihi, na manzanni kenan. Na biyu muka ce yin imani ne gawa ga Allah, ga littafinsa, ga manzanninsa. Na uku kuma addinu, ita addini nasiha nan bi ne, bi ake buƙata a yi. Wa za ka bi? Ka bi Allah, ka bi littafi, ka bi manzanni. Ina fata na fahimta ko? Na uku addinu nasihatu biyayya ne ake nufi. Biyayya gawa? Ga Allah, ga littafinsa, ga manzonsa. Ya fita ko bai fita ba? Har guda bakwai malam, duk wanda ka ɗauka malam suka ce ya halatta ka fassara. Duk wanda ka ɗauka ba kai kuskure ba. To da ka shi ake buƙata duk karatun littafin da karatun da zaka yi, kai wajen wanda ya san wannan abu, nema wajen wanda ya san abun ne na yi shi, da ba haka na yi shi ba. Ina fata na fahimta. Ina da certificate na kutubu sittan na a hannu, saboda fannin da na fara yi tukun farko da certificate aka bani shi. To da haka ake buƙata ka san tantance abun din. Yace wal a'immatil muslimina, a nan kuma addinin nasiha, addinin nan nagarta ne gawa ga da muka faɗa ko. To idan ya zo wajen a'immatil muslimina kuma fa biyayya ne gare su. Ita addini biyayya ne ga shugabannin musulmai, ka musu biyayya. Bayan ka bi Allah, ka yi manzon Allah, kaga shugabannin nan wajibi ne a bisu. Hadisi sun zo a kansa a bisu. An ce an kawo wilatul umur ne, shi ma shine ake nufi a nan. Duk shugabanni na musulmai to ya kamata ka musu biyayya. Kai wasu suka ce wa in kanu fujjaran, ko da su din mutanen banza ne, muddin abin da za su ɗora ka ba za ka saba Allah ba. In ya ce yau wannan shine shugaban ka, ka bi shi kawai. Amma abin da za ka bi shi duk inda babu sabon Allah a ciki. Sai ce wa ammatihim, daga mamunsu su kuma addinin nasiha nan kuma ya zama wa'azi. Ita addini annasihatu mau'izun, wazi ne wa amatin ga yan gama gari. Ina fata na fahimta ko? Ya zama wa'azi a nan kuma. To kaga abu ɗaya ne amma guri guda duk fasaran ya canja. To haka yanzu addinu a nan nasiha ce, wa'azi ce wa amatin ga yan gama gari, su sai a musu wa'azi, ya zama wa'azi. Rawa Muslim shi rawaito wannan hadisin. Jama'an fahimta ko? An gane fasaran? To don haka haka ake buƙata abun din ya fita. Shi yasa hadisi na Uzaifa tamam manzala yake cewa man la yattamu bi amril muslimina falaysa minhu. Duk wanda ba zai himmantu da al'amura na musulmai ba, shi kansa kawai ya sani, annabi ce wannan mutum bai tare da ni.
Me ake nufi? A sai kenan dole akwai biyayya wa Allah ga manzonsa, sannan kuma dole akwai nuna na gaba yadda ake bin na gaba. Masala ke duk wanda ba zai himmantu ba, ba ta tsaya nuna al'ummarsa ya za a yi a bauta wa Allah ba, sai ce wannan mutum bai tare da mu. Sai ce wa man yumsi wa yusbi nasihan lillahi wa rasuli wa likitabihi wa li imamihi wa li amatihi falaysa min. Masala ke cewa duk wanda yayi yammaci ko kuma yawayi gari shirin nan nasihan, alhalinsa yana kwaɗaitar da mutane, ko ya zama kwaɗaitar da mutane fa, ikon Allah, yana kwaɗaitar da mutane lillahi gabin Allah, wali rasuli ga manzonsa, wali kitabi ga littafinsa, wali imami ga shugabanninsa, kai ga mutane gaba ɗaya. In dai yawayi gari yana nuna musu, to wannan yana tare da mu. Amma mallam yumsi, duk wanda ya wayi gari ko yammaci ya zamanto nasihan, bai wa mutane, bai ɗaura mutane akan lillahi bin Allah, wa rasuli ba abin manzon Allah, ba abin littafi, ba a nuna musu za a bin shugabanni, masala kenan mutum bai tare da mu. Ina fata ana fahimta ko? Jami'u Sangidi ya rawaito wannan a cikin littafin Imam Suyuti, shi ya kawo wannan ruwaya. Sai ruwaya na Abi Umama al-Bahili, hadisi kudusi, masala ke cewa Allah da kansa yake cewa ahabbu bihi abdi, abunda na fi so, bihi da shi, abdi ga bawa na, abunda na fi so annusuli, ya saurare ni, ya saurari umurnina. Wasu kuma suka ce abunda na fi so annusuli, ya bi ni, ya yi imani da ni. Kaga an har yanzu nasiha ya fito kenan. Ya ce abunda na fi so ga bawa na annusuli, ya yi imani da ni. Imani ka yarda da Allah, to magana ya kare. Imama shawar ta wannan hadisi duka fa akan wannan kalmar ɗaya ka samu hadisai kusan 20 da. Sai hadisi na Ma'qil ibn Yasar, mansala yake cewa ma min abdin, babu wani bawa a doron duniya, yastafi illahu, wanda Allah zai bashi wani kiwo, ri'atan, wani kiwo, summa lam yuhid, sannan bai kewaye wannan abun da Allah ya bashi ba, bi nasihatin, da nagarta. Ka duba ikon Allah, da nagarta, ba nagarta, an baka abu baka lura da wannan abu, ko kuma bi nasihatin, da lura, bai lura da abu yadda addini yake buƙata, man salaka wannan mutum bai shiga aljanna ba. Haka yana addinin nasiha, in ka ce addinin nasiha ce ka wuce, to akwai damuwa, don gure yana bukatan fasara daban-daban. Don mala suka ce ba hadisin da ya ɗora mutane akan hanya kamar wannan hadisin, don ya hada alaƙarka da Allah da littafinsa da manzonsa da shugabannin musulmai da gaba ɗaya, ba wanda ta bari, ba wanda hadisin nan ya bari gaba ɗaya. To don haka hadisin abi wannan Tamimu Dari babban hadisi ne. To don haka daga yau ita addinu nagarta ne. Duk wanda bai nagarta addini, to wannan ba addini yake yi ba. A samu tsaftaciyar addini. To don haka Allah ya samu dace. Rawaku bisu shayar ta wannan hadisi. Sai hadisi na takwas, an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce umirtu an uqatila nasa, an umurce ni in yaƙi mutane, hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa yuqimu salata wa yutu zakata, fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum ila baqi islam wa hisabu ala Allah ta'ala. Rawal Bukhari wa Muslim. Hadis Abdullah Ibn Umar, wannan hadisin akalansa akan fuska biyu. Ina ga ya kai shekara 10 ne da ya wuce, wata Bayahudiya a Misra take kafa hujja da wannan hadisin, an aiko manzon Allah saboda yaƙi mutane ne, ta kawo wannan hadisi. Sannan kuma hadisai da kuke gani kullum akwai nasiku da mansuku, dole ne a san su. To haka wannan hadisin da cewa umurce ni in yaƙi mutane sai sun ce ban bauta da gaskiya sai Allah, akan fuska guda biyu. Ba a yaƙan mutane sai an tura musu takarda tuku a wancan lokacin ma, ku musulunta, idan suka yi kuma shikenan. Sannan abu na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam tun da yake bai taɓa yaƙan mutane ba, kare kansa yake yi tun da yake. Ai su ake kawo hari a lokacin, su ake kawo hari.
To da abun ya kai, ya kai, ya kai, nan fa sahabbai sun ƙosa, nan fa Allah ya ce, "To yanzu ka ku kare kanku kuma." To daga nan duk da haka kariyan ɗin gaba ɗaya sai ya rubuta takarda ya tura wa sarki kaza tukun. In suka ƙi, sai a yaƙe su. Ko? Ɗaya kenan. Na farko suka ce, umirta, umurce na uqatilan nasa hatta yashhadu, an umurce ni in horar da mutane. Horo ne, horo ne ai. To qatala Alqur'ani fasararsa shi ma kusan guda biyu. Qatala yana zuwa tsinuwa. Qutila kharrasun, tsinuwa ne. Allah ya tsine wa wato maƙaryata. Ina fata na fahimta ko? To don haka shine kenan a nan an umurce ni in horar da mutane. Horo da zan musu ɗin nan sai sun tabbatar babu wani bauta da gaskiya sai Allah. Kaga horo ne kenan, horo ne. To in ka tafi a qatala kai kan kisa ne kawai, to ba haka ba ne. An umurce ni in horar da mutane, horo ne. Wani horo? Sai sun tabbatar babu bauta da gaskiya sai Allah. Sannan kuwa wa anna Muhammad, shi kuwa Rasulullahi, manzon Allah ne. Sannan wa yuqimu, sannan su tsaye da sallah, sai su ba da zakka. Kaga wannan horo ne. To fa idza fa'alu zalika, idan suka aikata haka, asamu minni, sun kare daga gare ni, dima'ahum, jinayensu. Idan suka yadda, shikenan magana riga ya kare. Amma ba su yadda ba, to dole ne a yi na fito, na fito, na fito da su. Saboda mai su suka nema. To daga lokaci aka saka wannan dokan. Sannan wa amwalahum, sannan kuma da dukiyoyinsu ya zama na ganima ne. Amma annabi ce illa bi haqqi islam, sai da haƙƙin musulunci. Ku duba fa, ba addini da ke da adalci addinin musulunci. Haƙƙin musulunci shine in lokacin zakka yayi ka ba da zakka, shine fa haƙƙin musulunci kenan. Idan ka kashe mutum a kashe ka, shine haƙƙin musulunci kenan fa. Amma ya ce wa hisabuhum, asalin tsammanin ladansu shine hisabi da Allah zai ba su, shi kuma alallahi ta'ala, mu bar Allah ɗaukakin sarki, shine hisabi. Dama hisabi lissafin aikin da gaskiya Allah ya saka maka. To don haka sai na ce wa hisabuhum, asalin sakamakon aikin su kuma yana wajen Allah madaukakin sarki. Rawahu Bukhari, wasu suka rawaito wannan hadisi. To don haka shi ne yake nuna mana an uqatilan nasa horo ne mai kyau. Sai sun tabbatar babu bauta da gaskiya sai Allah ɗaukakin sarki. To don haka Allah ya sa mu dace. Ina ga lokaci ya yi ko? In akwai wanda zai yi tambaya a wa'annan abu gane ba a sauran mintuna sai ya yi tambaya. Don haka wanda ya bani shawari, wataƙila akwai wanda yake buƙatar tambaya akan karatun da muka yi, wasu harafin da bai gane ba, kafin mu yi a kira sallah a tambaya. Na'am.